Masha Allah, wani babban fasto ya musulunta a hannun Young Sheikh. Wa'azin Hisba ya ratsa zuciyar Murja. Wani babban malamin addinin Kiristanci ko kuma a ce malamin coci wato fasto ya karɓi addinin Musulunci a hannun fitaccen malamin nan mai karantarwa kuma mai ƙarancin shekaru ɗan asalin garin Zaria, jihar Kaduna, wato Young Sheikh. Wani rahoto da muka samu ya tabbatar da cewa wani babban malamin addinin Kiristanci ɗan sabon garin Zaria da ke jihar Kaduna ya musulunta a zawiyar fitaccen matashin malamin nan mai ƙarancin shekaru wato Muhammad Shamsuddin, wanda aka fi sani da Young Sheikh Zaria. Wannan al'amari dai ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata, inda malamin cocin mai suna Henry Anayo ya tattaka kafa da kafa ya je har inda Young Sheikh yake gabatar da karatunsa wato zawiyarsa da nufin karɓar addinin Musulunci a hannun Young Sheikh ɗin. Sai dai a lokacin da wannan malamin coci ya je zawiyar Young Sheikh ɗin, sai ya tarar Young Sheikh ya yi babban baƙo wato malaminsa ya ziyarce shi, wanda shine Sheikh Mansur Kaduna, inda a nan take bayan fasto ɗin ya gabatar da buƙatarsa ta karɓar addinin Musulunci, sai Young Sheikh ya tattara ragamar ya miƙa ta ga babban malamin nasa wato Sheikh Mansur Kaduna, wanda a ƙarshe dai wannan malamin coci ya karɓi addinin Musuluncin a hannun Sheikh Mansur Kaduna wato malamin Young Sheikh. A lokacin da malamin cocin zai karɓi addinin Musuluncin, wanda asalin sunansa shine Henry Anayo, an tambaye sa wanda suna yake so a canza masa daga cikin sunayen musulmai, sai ya ba da amsa da cewa sunan da yake so a kira shi da shi shine Khalid. Wannan da ya faru ne ana tsaka da gabatar da majalisi a zawiyar Young Sheikh, kuma shi Sheikh Mansur Kaduna ya je gurin Young Sheikh ne a lokacin domin ya masa ta'aziyya na rashin mahaifiyarsa, wadda Allah ya mata rasuwa a kwanakin baya. Kuma mun samu rahoton cewa shi ma kansa wanda ya musulunta ya je gurin ne domin yawa Young Sheikh ta'aziyya na rashin mahaifiyar tasa. Sai kuma kwatsam ya dawo da sabon suna wato Malam Khalid a maimakon Mr. Henry Anayo. Tsohon malamin cocin wanda ya zama Malam Khalid yanzu ya faɗa cewa shi babban abin da ya ƙara masa ƙarfin gwiwa har ya karɓi addinin Musulunci shine yana matuƙar mamakin yadda Young Sheikh yake gashi da ƙananan shekaru, amma Allah ya masa baiwa iri daban-daban. Sannan Allah ya masa baiwa mai tarin yawa duk da kasancewarsa mai ƙananan shekaru, a cewar tsohon malamin cocin wanda a yanzu ya zama musulmi. A nan take dai wannan mutum da ya musulunta ya jaddada cewa yana so ya kasance a sahun gaba daga cikin ɗaliban Young Sheikh, inda ya sallama tare da miƙa wuya zuwa ga Muhammad Shamsuddin wato Young Sheikh. To anan dai fatanmu shine sunan da wannan fasto ya nema a saka masa wato Khalid. Muna addu'ar Allah ya bashi albarkacin mai asalin sunan wato Khalid bin Walid, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin dakaru masu kare addinin Musulunci da ƙarfin da Allah ya basu. Yanzu kuma kafin mu tsindima labarinmu na gaba, ga wasu 'yan hotuna da muka samu na abin da ya faru a wannan zawiya ta Young Sheikh. To wannan kenan. Sai kuma labarinmu na gaba wanda ke nuna cewa fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan wato Murja Ibrahim Kunya tana gab da sauya sheƙa, wato za ta canza tsarin rayuwarta ranka ta kaf gaba ɗaya, ta koma mutuniyar kirki, mutuniyar arziki, mutuniyar a gani a yaba. A jiya Litinin ne dai shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya wani zama na musamman da kafatanin 'yan TikTok da ke jihar Kano a ƙoƙarin hukumar Hisba ɗin na saitawa 'yan TikTok ɗin al'amura akan yadda za su dinga yin wallafe-wallafe masu ma'ana da kuma sanin ya kamata. A lokacin zaman, kwamandan Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗi wasu abubuwa guda huɗu waɗanda su ne makasudin shirya zaman, wanda na farko shine yadda za a samar da wani tsari a bawa 'yan TikTok ɗin jari domin su yi wani kasuwanci ko sana'a su dogara da kansu. Na biyu kuma masu sha'awar komawa makaranta waɗanda ba su da hali, musamman saboda talauci da ake fama da shi, wanda a halin yanzu ma abincin da za a ci ya gagari mutane, balantana a zo maganar karatu. Za a ware su domin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Gida Gida ta ɗauki nauyin karatunsu. Sai kuma na uku masu buƙatar aure, shi ma za a shirya yadda za a aurar da su. Sai kuma abu na huɗu wanda shine na ƙarshe, wato shine na za a shiga cikin rayuwarsu a zaƙulo masu fama da cutar damuwa wato depression, domin a ba su shawara akan yadda za su kuɓuta za su tsira daga wannan mummunan tashin hankali wato depression, wanda yake sa wasu ma har suke kashe kansu.
To alhamdulillah, kamar yadda dai aka gani, hukumar Hisba a yau ta gayyato TikTokers domin a tattauna mu ga irin gudunmuwar da wannan hukuma za ta bayar domin tsaftace da tsarkake wannan kafa ta sada zumunta bisa abubuwan da ake gani, wasu masu kyau, wasu marasa kyau. Kuma daga cikin abin da muka tattauna shine wannan hukuma ta Hisba, umarni da take da kyakkyawa idan ya bayyana ba a yi, da kuma hani da mummuna in ya bayyana ana yi. To mun ga a cikin harkar TikTok akwai abubuwa da ake yi masu kyau, wasu na amfani da wannan suna koyar da ilimi ma, har karatun Qur'ani na ga wasu na koyarwa, wasu na koyar da harshen Larabci, wasu na koyar da kasuwanci, wasu kuma suna wayar da kan mutane akan harkokin rayuwa da aure da makamantansu. In kuma ka dawo ɓangaren munkari, zaka tara wani ɓangaren kuma ana sheƙi aya, ana baɗala, ana yin abubuwan da bai kamata ba, ko maza na yi, mata na yi. Sakamakon wannan ne yasa wannan hukuma tare da sahalewa mai girma gwamna muka kirawo domin mu gaya musu shirye-shirye guda huɗu da mai girma gwamna yi zai tallafa ma waɗanda suke a wannan ɓangare. Ɓangare na farko shine ɓangaren sana'o'i. Waɗanda suke cikin wannan harka amma matsalar su ta sana'a ce, suna son mai girma gwamna taimaka musu, za mu ware su, mu tantance su, mu ga irin sana'ar da za su yi, za mu ba su dama su rubuta mana abin da suke son za su yi, in an ba su kuɗi me za su yi da shi. Idan muka gamsu da abubuwan, za mu sa su a cikin list, za mu kai mai girma gwamna, su ne waɗanda za a ba wa jari. Ɓangare na biyu shine ɓangaren waɗanda suke karatu. Wasu mun tabbata karatunsu ya tsaya, wasu suna yi ba su da halin da za su ci gaba. To su ma idan suka kawo mana takardunsu da burinsu suna son su ci gaba da karatu, ko sakandire ko institution ko jami'a, su ma za mu tattara su mu tantance, aika mai girma gwamna, kuma za a ɗauki nauyin su ci gaba da karatu ko a gida ko a waje. Ɓangare na uku su ne ɓangaren aure, waɗanda su suna son su yi aure, amma kamar yadda mai girma DG ya faɗa, sai ka ga da an ce mutum wannan ƴar TikToker ce, sai ka ga kana ji ma sulhu za ana cewa ƴar TikToker ce, mutum ya ce a shikenan, ai ba ta da kirki. Ana ga duk wanda ya shiga harkar nan kamar ba shi da kirki. To muna son mu gyara wannan harka yadda nan gaba ma mutum da an ce ƴar TikToker ce zai ce in dai ta ɓangaren wacce Hisba ta tantance ne, to ni ina ciki. To kun ga ashe kenan Hisba ta shigo ne domin ta gyara wannan harka ta kuma kawo maslaha a ciki. Sannan waɗanda suke da matsala kuma na sun shiga wata matsala ko na karayar zuciya ko na wata damuwa da suke da ita ko wata rashin lafiya ko wani abu da yake damun su a harkokinsu na rayuwa, da kuma muna da ɓangaren da za mu ba su shawarwarin yadda za su inganta rayuwarsu. Waɗannan su ne ɓangarori guda huɗu.
To bayan komai da komai ya kammala, Sheikh Daurawa ya sake yin zama na musamman da Murja Ibrahim Kunya, inda ya bata shawara, ya mata nasiha akan rayuwa, wanda yanayin ta ya nuna cewa ta ladabtu akan nasihar.
To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda ake ganin mu a hukumar Hisba, mun kira yan TikTok, mun zauna an yi ba da shawarwari, kuma bayan an gama ga ita Murja Kunya, ga DCG ɓangaren operation Kauda Badala, ga kuma Dr. Hadiza mai kula da tarbiyyar mata a hukumar Hisba. Mun ba ta shawarwari, mun mata nasihohi, mun kuma gaya mata abubuwan da mai girma gwamna ya faɗa na cewa ana so a taimaka wa rayuwarta, domin abubuwa da ake gani tana yi na kurakurai waɗanda ba su dace da tarbiyyar ya mace ba. Ana fata waɗannan abubuwa Murja a daina su, a karɓi nasiha, a karɓi shawarwari, kuma a yi aiki da abubuwan da muke gaya miki a matsayinmu na iyayenki.
To bayan Sheikh Daurawa ya gama yi wa Murja wannan nasiha ne, sai yanayinta ya nuna cewa jikinta ya yi sanyi, kuma ta ji abin da malam ya faɗa har cikin zuciyarta. Ga ma yadda ta ba malam ɗin amsa bayan ya gama mata nasihar.
To, na ji duk abin da kace kuma na gode. Insha Allah za a yi amfani da su da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Na gode.
To yawancin dai mutane suna ganin cewa Murja ta yi abin da Bahaushe ke cewa tuban muzuru, wato dai ta yi tuban da bai ji har cikin zuciyarta ba, inda wasu ke cewa a bata sati ɗaya tal, kafin nan da sati za ta koma ruwa, wato za ta koma yadda take da, kamar yadda wasu ke faɗa a gurin bayyana ra'ayoyi, wato comment, akan shafin na Murja inda ta wallafa bidiyon.